Duk ɗan luwaɗi bai rabuwa da wayannan abubuwan, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad, yace ya hadisul ham, luwaɗi yana gadar mutum cikakkiyar damuwa. Kullum ɗan luwaɗi za ka gan shi a cikin damuwa. Wal gam, yana jawo masa kuncin rai. Wal faqra, duk ɗan luwaɗi ba zai taɓa yin arziki ba, matsiyaci kullum yake zama. Saboda hadisi ya tabbata cikin Sunan Abi Dawud, manzo Allah ya ce idan Ubangiji ya kaddara zai bawa bawa arziki, idan bawa ya saba wa Allah a wannan rana, Allah sai fasa bashi arzikin. Hadisi ne ga cikin Abi Dawud. Da haka yana jawo talauci lil fa'ilul maf'ul bihi, da wanda yake yin da wanda ake da shi gaba ɗaya talauci yake gadan musu. Yasa za ka yi mamakin sai a ba mutum asiri na yin kuɗi, a ce amma ba zai yi kuɗin ba sai ya yi luwaɗi. To abin da yake gada da talauci kuma, shi wanda ya baka asirin me yasa bai yi luwaɗin yayi kuɗin ba? Ai akwai abin da ya kamata ka dinga gane daga malaman tsibbun nan. Ai mutum ne zai baka wani sihiri ko wani tsafi ya ce amma sai kayi kaza, to shi me yasa bai yayi kuɗin ba? Kuma kai ka zo ka ɗauki 1000 ka bashi, kuma ya baka abin da za ka yi, kai kuma ka yi ka samu miliyan 10. In za a samu miliyan 10, me yasa zai kawai dubun ka ɗaya ya haƙura? Ai tun yaushe yayi wannan luwaɗin ya samu miliyan 10 ai kai ya maida ka so kuma kai baka gane ba. Ibn Qayyim ya ce yusawwidul wajha, duk sallarsa sai in dai mutum ɗan luwaɗi sai kaga fuskar shi kullum tana cikin duhu. Wa yazlimu sadr, yana jawo zuciyar shi ta zama baka, ta dinga zama cikin duhu. Wa yadmusu nurul qalbi, hasken da musulmi yake samu na zuciya ɗan luwaɗi Allah yana hana shi. Wa yaksul wajha wahshatan tusiru kasima, ya ce fuskar shi zai zama kullum tana cikin firgici, za gan shi kullum a takure, a cikin kunci, fuskar shi kullum yana cikin damuwa. Duk wanda ya zama yana da wani ɗan tunani kaɗan zai gane cewa wani fa yana cikin matsala fa. Akwai mutum da kullum kana ganin shi zaka cika wani fa kullum a cikin damuwa yake. A ɗan bincika a gani. Me yawa akwai matsala. Yana yanke alaƙa tsakanin bawa da ubangijinsa. Duk ɗan luwaɗi zaka samu bai da kyakkyawar alaƙa da ubangijinsa. Sallarsa, azuminsa, komai zaka samu yana yin abinsa Ubangiji bai so ya karɓa, saboda ƙazami ne, ƙazami ne. Shi yasa yana ɓata alaƙa tsakanin wanda aka yi luwaɗin da shi.